Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Ɗan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha tamu mai albarka, da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa, wanda hakan zai ba dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo, shine yadda za ka yi updating na website naka zuwa sabon script wanda muka yi bidiyo last ba tare da users ɗinka sun canza ba. Kamar yadda za ku gani a bidiyon da ya gabata, mun yi bidiyo ne akan yadda za ka akan a wato yadda za ka yi BT website da sabon script namu da muka yi ma canje-canje na 2025. Mutane da yawa suna min magana akan cewa suna so su canza, amma kuma ba sa so wato users ɗinsu su yi hasarar users nasu. To a wannan bidiyon insha Allah zan nuna ma yanda za ka yi updating ka canza script ba tare da users ɗinka sun ɓace ba. Duk wani users wanda yake da account naka, kawai yana shiga sai dai ya ga design ya canza kai tsaye, sai dai kawai ya sake login, komai nashi yana nan, design kawai zai ga ya canza. To wannan shine. Ba tare da ɓata lokaci za mu je akan bidiyon. Misali idan kana da tsohon website kana so ka canza, wato ka sa wannan script namu, in dai website ɗinka wato irin wannan ne. So abin da za ka yi shine kawai da farko ka shiga wato cikin cPanel naka, shine abin da za ka yi na farko. Already idan ka shiga cikin cPanel naka ka yi login, bari mu sake login. Idan ka shigo cikin cPanel naka kamar haka, yanda za ka yi, abin da za ka yi na farko shine ka shigo cikin wato file manager naka kamar haka. Ka tabbatar cewa a browser ka yana a desktop site idan da waya ne kake aiki, wanda shi zai baka daman ka wato caccanja wasu abubuwa yanda kake so. Yanda za ka gane yana a desktop site shine idan ka shigo a nan za ka ga a nan gurin desktop ɗin nan, ka tabbatar yana da wannan marking. Bayan ka shigo file manager naka, sai ka zo cikin public_html. Kamar yadda za ku gani, wannan shine script. Misali a ce wannan shine script, tsohon script naka. To abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa ka yi select all, sai ka zo ka yi deleting nashi a nan gurin. Gurin delete ɗin nan sai ka zo, ba sai ka taɓa wannan ba, ba sai ka yi unboxing na wannan ba, sai ka yi ticking na wannan ba, ta yanda files ɗin naka za su tsaya a trash, sai ka yi delete. Da zaran ka yi delete, abin da za ka yi shine next sai ka zo ka yi uploading na wato wannan script ɗin na 2025 Mamus. Sai ka zo nan ka yi upload nashi. A yanzu za mu je mu nemo script ɗin. Kai kuma sai ka je ka ɗauko shi a inda ka ajiye shi. To kamar yadda za ku gani, wannan shine script. Sai ka jira shi ya gama uploading har sai ya kai 100 kuma ya yi green. Shine alamun wato ya gama loading. Bari in ɗan tsayar da bidiyo saboda kada bidiyon ya yi tsayi sosai. To kamar yadda za ku gani, idan ya riga ya gama uploading zai yi full, za ka dawo nan. Idan ka dawo za ka gan shi a nan. Na san da ban yi skipping da wuri ba, amma idan ka riga ka kalli bidiyo na farko, ka riga ka san yadda ake uploading na script ɗin da kuma yadda za ka yi extracting nashi kamar yadda za ku gani. Sai ka danna extract, ka jira ya gama extracting. Da zarar ya gama extracting, sai ka yi closing. Bancin ka yi closing, abin da za ka je ka yi shine kana buƙatar ka goge wannan folder da wannan script ɗin da muka sawo .zip, za mu yi deleting nashi. Da waɗannan shi ma za mu yi deleting. Wannan Mamus profile ɗin nan shi ma baya cikin wato script ɗin da za mu yi aiki da shi. To shi kenan, da zaran ka gama wannan, abin da za ka yi sai ka sake komawa wato cikin file manager naka. Misali, idan ka dawo cikin file manager naka, sorry, idan ka dawo home page naka na cPanel, za ka zo ka shiga.
MySQL database, MySQL database wizard, ko kuma MySQL database, ko kuma database wizard. Duk yanda aka rubuta da script, duk yanda aka rubuta a cikin cPanel naka shine zaka shiga. Abin da dai zaka gani, zaka gan su gurin database ɗin nan, zaka ga option kamar haka: akwai phpMyAdmin, akwai database, akwai kuma MySQL database wizard. To wannan na uku shi zaka shiga. Idan ka shiga na ukun nan, a nan zaka yi creating database kamar yadda muka yi a bidiyon da ya gabata. To a nan idan ka zo za ka yi creating database ne guda biyu so biyu. Misali, yanzu zan yi creating database slash, zan yi creating slash portal. Zan yi copy wannan, shi zan sa password saboda in sa password, in ƙara confirming na password. Database username ma shi ma zan sa slash portal again, sai in danna create. Yawwa, sai ka zo nan ka taɓa wannan all privilege ɗin, sai ka taɓa make changes. Shi kenan, mun yi creating database na farko. Sai ka ƙara shigowa ka yi creating another database. Yawwa, shi kuma sai ka sa mai shi ma duk sunan da ka ga dama. Zan sa mai, misali in sa mai profit. To database ɗin nan biyu da kuka ga na yi creating, ɗaya da shi ɗaya zan amfani da shi ne, ɗaya kuma kawai zan yi amfani da shi ne domin in yi ga canje-canjen da ya kamata in yi wanda zai ba users ɗina daman su ci gaba da aiki kamar yadda suke aiki da tsohon website nawa. Shima wannan profit, sai ka taɓa make changes, create user, all privilege, make changes. To kamar yadda za ku gani yanzu na buɗe database guda biyu. To da zaran ka gama buɗe database ɗinka guda biyu, sai ka sake dawowa ainihin cikin cPanel naka, sai ka zo ka shigo phpMyAdmin. Yanzu da na shigo phpMyAdmin, idan kuka duba za ku ga akwai database guda uku. So na farko dama database ɗin da nake amfani da shi ne tun farko a website ɗin. Shi kuma wannan su ne guda biyun da na ƙirƙira. To abin da za ka yi cikin guda biyun nan, sai ka yi amfani da guda, sai ka fara, sai ka saka ma duka guda biyun nan, za ka saka musu SQL ɗin nan. Dama idan ka sayi script ana tura ma file guda biyu, da .zip da .sql. To .sql shi ake amfani a cikin phpMyAdmin. To zan zo nan, in ka zo ka shiga cikin wato database naka, sai ka zo ka taɓa nan. Kun lura da inda na taɓa ai. Sai ka shiga import. Sai ka zo nan choose file ɗin nan. Sai ka zo ka ɗauki SQL ɗinka, za ka ga shi mamusportal.sql, sai ka yi import nashi. Yawwa, na riga na sa database, na riga na saka SQL a database na ɗaya, sai kuma database na biyu shi ma dot profit ɗin nan, zan shiga dot profit ɗin nan shi ma. Yawwa, mu jira ya buɗe. To shi ma sai in zo shi ma in saka mai database ɗin. Sai ka zo ka zaɓi choose file. Yawwa, kamar yadda za ka gani yanzu duka na saka musu database. To bari in rufe wannan. To idan kun duba database ɗin nan guda uku, na ce wannan shine na farko ko? Wannan kuma da portal da wannan su ne sababbi. So mu yi magana akan na ɗaya da na biyu ɗin nan. Na farkon nan in kuka duba, bari in taɓa plus ɗin nan sai in buɗe shi ku gani. Kun ga folders da suke cikin na farko. In kun duba za ku ga folders da suke ciki ba su wuce folder Ɗaya, biyu. Kamar yadda za ku gani, wannan su ne folders da suke cikin tsohon database, tsohon website ɗina. Su ne column column ɗin da yake a cikin database ɗina. To idan na buɗe wannan kuma sabo dot portal ɗin nan, shi kuma in kun duba za ku ga folders da suke ciki sun fi yawa. Yawwa, kun ga wannan sabon, za ku ga folders ɗin shi sun fi yawa saɓanin wannan. So abin da za a yi yanzu shine in koma can cikin file manager in saka wato database ɗin da na buɗe. Sai ka koma can cikin file manager naka. Kada ku manta, lokacin da kuka creating database, ku tabbatar da cewa wannan database ɗin kun rubuta ta wani wuri. To ni already tana akan clipboard ɗina ne, so ba za ta ɓace min ba. Bari in refresh saboda in samu damar buɗe file. Yawwa, sai ka zo nan ka taɓa plus ɗin nan na public_html. In ka taɓa, sai ka zo ka shiga code ɗin nan ka buɗe shi. Sai ka zo ka shiga model ka buɗe shi. Idan ka shiga model ɗin, za ka ga folders ɗinka na file sun buɗe a nan. Sai ka shigo nan model.php, dama a nan ne za mu saka database namu. Ka tabbatar ka kalli bidiyo na farko, saboda duk wasu bayanan da ban yi a nan ba, a can already ka riga ka gan su. Nan kawai abin da nake so ka gane shine yanda za ka canza wato. So kamar yadda za ku gani, ga database ɗin da yake a kai nan, zan goge sai in sa database ɗin da na buɗe. Yawwa, portal wannan zan amfani da shi, sai in ƙara. Ku lura da kyau wurin goge abin nan, ku tabbatar da cewa kun goge shi da yanda ya kamata ba tare da kun ƙara kun goge wani abu wanda baya ciki ba. To slash portal, sai gurin password, shi ma duk abu ɗaya ne amfani da shi, da username da password. Yawwa, to kai in za ka yi, ka ga har Gmail ɗinka, already Gmail ɗinka yana nan, shi ma za ka je ka ɗauko password na email naka sai ka saka shi. To shi kenan, yanzu na canza, zan yi saving. Yawwa, yanzu na riga na shiga. In na shiga na yi refresh, kun ga website ya canza. Kun ga website ɗina ya canza saɓanin ɗazu. Kun ga yanzu da aka yi refresh ya canza. To duk sauran canje-canje can za ka je ka yi su. Yanzu kawai abin da muke buƙata shine ya kasance users ɗinka, kowanne user da ya zo ya yi login, website ɗin shi zai buɗe. Kun ga ana refresh ya canza ya dawo wannan. To yanda za ka yi ka dawo da users ɗinka su kasance suna da damar da za su yi amfani da sabon, wato sabon script ɗin da ka sa, ya kasance users ɗinka da sun zo login kawai za su yi, ba za su samu wani matsala ba. Shine za ka sake dawowa nan cikin database naka, cikin phpMyAdmin. Idan ka dawo cikin phpMyAdmin, za ka fara duba sabon script ɗin nan. Idan ka duba sabon script ɗin nan daga nan, sabon database ɗin nan, daga nan za ka ga folder da aka rubuta subscribers. Wannan folders na subscribers ɗin, sai ka shiga do ba za ka fara, za ka taɓa jikin database ɗin, sai ya kasance database ɗin ya buɗe a nan. Misali, zan taɓa nan sai in danna. In na danna, za ku ga ya yi loading, ya buɗe a nan. To idan ya buɗe a nan, duka ga folders ɗina a nan. So a nan za ka duba subscribers, ina subscribers yake? Ga subscribers nan. Wannan shine subscribers. To sai ka zo nan ka goge subscribers ɗin nan, za ka biyo ka taɓa drop ɗin nan, wanda yake daidai subscribers shi za ka taɓa. Bari in ɗan yi indicating nashi. Shine na nawa? In na faro daga ƙasa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shine na biyar. To in na zo nan, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To wannan shine wanda zan goge. Kun gan ga nan, in ka taɓa za a rubuta ma sunan abin da za ka goge, subscribers, sai in taɓa OK. To shi kenan, yanzu na riga na goge subscribers ɗin da yake akan sabon script.
Sai ka zo cikin tsohon database naka. Shi ma tsohon database naka, in ka zo cikin shi, shi kuma sai ka zo ka dubo subscribers ɗin, ga nan. Sai ka shiga cikin shi, ka shiga cikin subscribers ɗin. Idan ka shiga cikin subscribers ɗin, a nan duka za ka ga users ɗinka. Kana shiga duka za ka ga users ɗinka, ga su nan. Wannan kun ga ga users ɗin shi nan. To, abin da za ka yi shine sai ka zo ka taɓa nan. Wannan ɗigaggen guda uku sai ka taɓa. Kana taɓawa za ka ga export nan. Sai ka yi exporting na subscribers naka. Ga nan, sai ka taɓa export. Kana taɓa export zai kawo ka guri kamar haka, sai ka ƙara taɓa export. Kai tsaye za ka ga ya yo ma downloading na subscribers naka. So shikenan, sai ka sake dawowa cikin yanzu wannan ka riga ka gama da shi, tunda ka riga ka ɗauko subscribers naka, sai ka dai kulle shi kawai. Bari in zo in kulle shi, ka taɓa minus ɗin nan ya ɓace. To shikenan, sai ka dawo nan. Idan ka dawo, sai ka shigo nan cikin sabon database naka. In ka shiga ciki zai buɗe kamar haka. Ka ga ya buɗe amma babu subscribers. To sai ka zo nan, kamar yadda ka sa script ɗin nan haka za ka zo ka yi import. Sai ka yi importing na wannan subscribers ɗin da ka yi downloading, da ka yi exporting cikin tsohon database naka. Sai ka zo ka nemo shi ana download. Yawwa, ga nan subscribers.sql, haka za ka gan shi. Sai ka zo ka yi import nashi. To kamar yadda za ka gani, za ka ga ya yi kamar haka. To shikenan, ya riga ya shigo. Idan ka shigo za ka ga file na subscribers ya dawo. Wannan column ɗin na subscribers za ka ga ya dawo. A nan ma in ka shigo za ka ga ga subscribers ɗinka nan sun dawo akan sabon website ɗinka. To kamar yadda za ka gani, za ka ga yanzu subscribers sun dawo. To amma me akwai abubuwan da akwai column column da babu su waɗanda suke akan sabon wato database na sabon script, amma babu su a database na tsohon script. Wanda dole dole sai ka ƙirƙiri waɗannan column sannan zai ba website ɗinka daman da zai aiki lafiya ƙalau. Yanda za ka duba column ɗin shine za ka zo nan. Yanzu mun gama da wancan tsohon database, yanzu cikin database ɗin nan guda biyu za ka buɗe wannan na ƙasa. Za ka taɓa plus ɗin shi zai buɗe. Yawwa. Idan ya buɗe sai ka zo nan, sai kun lura da kyau sosai, za ka iya samun littafi da biro, sai ka tsaya ka yi copy abubuwan da na ce ma za ka copy. Sai ka zo nan ka buɗe, ka taɓa plus ɗin subscribers sai ka buɗe shi. In ka buɗe shi za ka ga ga nan column da index sun fito. Sai ka ƙara taɓa wannan columns ɗin nan. Sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi za ka ga ga columns ɗin da suke a kan shi nan wannan. Yawwa, sai ka zo nan gurin sabon, shi kuma sabon script, sabon database ɗin. Saboda a duba sample ne yasa na buɗe database biyu, saboda duka in sawo SQL ɗin ciki, ka duba sample na wato column ɗin da suke akan sabo wanda babu su akan tsoho, sai ka je ka yi creating nasu akan tsoho. Sai ka zo nan shi ma ka zo ka taɓa wannan plus ɗin na subscribers. In ka taɓa shi zai buɗe, za ka ga column. Sai ka taɓa column ɗin za ka ga sun buɗe. To in kun duba za ku ga ko nan za ku ga column ɗin da suke, za ku ga column ɗin da suke akan sabon subscribers column ɗin nan, za ku ga suna da yawa, sun fi wa'incan yawa. Kun ga na sabo, kun ga na tsoho yanda suke. To sai ka zo ka duba ɗaya bayan ɗaya. In ma kana da waya biyu za ka yi amfani da waya biyu, ko kuma in kana da kwamfuta ka yi aiki da kwamfuta ka kalla da waya. In kuma baka da su, to abin da za ka yi kawai za ka samu littafi ne, sai ka zo ka buɗe feji ɗaya duka ka rubuta waɗannan, ka rubuta su haka, ko kuma ka yi screenshot ka duba ka gani. In ka yi screenshot ɗinsu ka ajiye. Kun ga kamar yanzu misali mu ɗauki cewa number one da wannan 1, 2, 3, 4, 5, muna da SAPI key, muna da S bank name, muna da S bank number. So sai ka dawo cikin nan cikin sabo. Shi kuma sabo in ka duba za ka ga ga wasu nan tun karon farko, za ka ga wasu nan baka da account ref, verify, 9 PSB, account limit, za ka ga duk akwai su nan.
To haka za ka duba ka gani duk file ɗin da ka gani a nan, duk abubuwan da ka gani a cikin sabon nan babu su a nan, to sai ka ƙirƙire su. Ya za ka yi ka creating? Misali yanzu in na fara tun daga sama, misali yanzu in na fara tun daga wato saman nan, na duba zan ga cewa nan akwai account reference ɗin nan. To ga nan ko akwai wannan account reference ɗin nan, amma babu shi a cikin wato tsoho na. Yanda za ka yi ka sa shi shine za ka shigo, za ka zo nan ka taɓa new, ka taɓa gurin new ɗin nan. In ka taɓa wannan gurin new ɗin nan shine za ka yi creating sabon column kenan. Kana taɓa new ɗin nan zai buɗe ma guri kamar haka. Yawwa, to sai ka zo ka duba wannan tsohon, sai ka zo ka duba wannan sabon, ka duba wannan sabon menene babu a ciki. To ka ga wannan dole ma sai dai ka dole sai ka rubuta su. Duk column ɗin da babu, aikin ba zai yi da waya ɗaya ba. Duk column ɗin da babu dole za ka samu littafi ka kowane column wannan duk column ɗin da babu cikin wancan sai ka shigo cikin shi kamar haka. In ka taɓa shi zai buɗe. In ya buɗe za ka ga yanda yake nan. Sai ka duba sunan shi, ka rubuta sunan shi exactly, ka duba type ɗin shi, ka duba length da values nashi, ka duba default, ka duba collation nashi. Haka za ka rubuta su. Duk wanda babu in za ka yi creating nashi shi ma haka za ka zo ka yi creating. Kamar yanzu wannan account reference ɗin nan za ku ga ga account reference, type ɗin shi varchar, length ɗin shi 50, default null, collation Latin Swedish. To sai ka zo nan, in ka zo nan shi kuma za ka yi creating sabo, ka shigo creating, ka ga name ɗin nan za ka sa account reference kamar yadda za ku gani. Nan gurin type ɗin nan za ka bar shi varchar. Gurin length ɗin nan zan sa shi 50. Gurin collation default ɗin nan za a bar shi none. Gurin collation ɗin nan zan yi adding kamar yadda na gan shi can Latin Swedish. Yawwa, kamar yadda na ga Latin Swedish. Shikenan, ka gama sai ka taɓa save. Ya yi saving. In kun duba za ku ga nan na ƙirƙire shi. To kamar yadda kuka ga na ƙirƙire shi haka. To duk sauran waɗanda babu su ma haka za ku zo ku duba ya suke. Sai ku shiga cikinsu ku duba ya suke. Fee verify ɗin nan za ka shiga ciki ka duba ya yake. Ka duba ya yake sai ka je ka yi creating sabo. Ga nan fee verify varchar 255 Latin Swedish. Zan creating nashi. Zan taɓa new. In yi creating fee verify. Duk yanda ka gan shi rubuce, inda small letter yake small letter za ka sa, inda capital letter yake capital letter za ka sa. Varchar 255 none, collation Latin Swedish. Shikenan. Sai ka taɓa save. Shikenan ka ƙirƙiri. To haka za ka yi har ka ƙirƙiri duk abubuwan da babu su cikin subscribers ɗinka sabo. Haka za ka ƙirƙire su ka sa su. Kana gama ƙirƙirar su ka sa su, to shikenan komai zai yi. Duk wani feature da yake akan sabon website haka zai zo. Duk account number da ake generating akan sabon website su ma sa users ɗinka suna register da sabon, tsofaffin users ɗinka suna sake register, za a ba su sabon account number da ake generating da komai da komai. To wannan shine yanda abun yake. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kai ƙoƙari ka danna mana like kuma ka danna subscribe, ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mun gode sosai da kasancewa da Mamus Digital Solution. Mu haɗu a bidiyo na gaba.